Rana tambayi wannan ya sunan angon nan. Aha, don ana ɗaukan mu sosai. A'a, domin mu ɗauki hoton nan daidai da gaske. Haji Bashir, kai, kai ka kai. A kai uku ne. Ka je ka gaya masa mu uku ne. Ta taro ya yi taro. Haji Bashir ango shi na nan. Allah, gashi ana ɗauka ta ne da mutane na. Haji Bashir kana yi. Ango ka sha ƙanshi, Haji Bashir, sabon ango Haji Bashir yawa. Aha, ga Haji Bashir daidai yana nan.
Angon Fatima, angon Fatima.
Angon Fatima, Haji Bashir na Fatima, ga Haji Bashir na Fatima, Haji Bashir na Fatima, Haji Bashir na Fatima, Haji Bashir na Fatima. A'a, Haji Bashir na Fatima. Ta, ga Haji Bashir na Fatima. Bashir, ai ga.
Ɗaruruwan al'ummar musulmin garin Kano ne cikinta da wajenta suka samu halartar ɗaurin auren Alhaji Bashir Salihu, shugaban ƙungiyar Mai Littattafai Foundation na ƙasa mai goyon bayan Yariman Bakura, da amaryar tasa Malama Fatima Nura Funtuwa. Ɗaurin auren da ya gudana a Rijiyar Lemo da ke garin Kano. Tun da farko Malam Abdulkarim shine ya gabatar da ɗaurin auren, inda ya yi addu'a da fatan alheri kamar haka.
Malam Mutari ya wakilce ni, ita ce abin wakilcinsa Fatima za a musu akadi da Alhaji Basiru bisa asalin sadaki naira 100,000 na kada an biya. Alhaji Basiru ya turo babansa wakilinsa Malam Isa da sadaki naira 100,000 na kada an biya. Jama'a ku shaida. Malam Mutari ya wakilce ni, ita ce abin wakilcinsa Fatima za a musu akadi da Alhaji Basiru a bisa asalin sadaki naira 100,000 na kada an biya. Alhaji Basiru ya turo babansa wakilin Alhaji Isa da sadaki na kada an biya 100,000. Allah ya ba ta ikon cin sadaki, kuma Allah ya ba shi ikon tausaya mata. Allah ya zaunar da su lafiya da ci da sha da tufatarwa da kula da lafiyarta da kyautata addinin ta, duba addinin ta da kuma ƙoƙarin zumunci tsakaninta da 'yan uwanta, tun da su ma 'yan uwanta sun zama 'yan uwansa, su ma nasa duka sun zama na kowa da kowa. To Allah ya ba su zama lafiya, Allah ya ba da alkhairin aure, Allah ya ba da 'ya'ya masu alƙur'ani, masu alkhairi, da masu wanda za a amfana da duk abin da suke da shi da alkhairi. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarka alƙur'ani. Dukkan wanda ya zo wurin nan, Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Wanda kuma mu ma da muke a kusa, Allah ya mai da mu namu gidajen lafiya. To, bismillah. To, a za a dai ƙara abu na Allah ya jaddada
To, mun saurari wannan addu'a ne da bakin Malam
Ya ta muhalli da kuma dukkan 'yan uwansa da kula da addini ya tashi daga kan malam ya koma kaɗan ka je ka gaya masa. In ka je ka gaya masa. In ka je ka gaya masa.
Kammala ɗaurin auren ke da wuya, sai wasu ɗaiɗaikun malamai daga cikin waɗanda suka samu halarta su ma suka tofa albarkacin bakinsu ga addu'o'i daban-daban kamar haka.
لله حنيفا ولم يك من المشركين. ذلك أمر أن يقولوا وهديه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه، إن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Allah ka buɗa masa, Allah ka yassare masa a cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Iza ja'a ƙafa uku uku. Allah ka mai da kowa gida lafiya, ya samu gida lafiya. Domin darajar manzo sallallahu alaihi wasallam. Duniya da kuma amin. Iyalin duka abin da ke nemi duniyar mu da lahirar mu, ya Rabbi Allah kare mu. Fatiha da Ayatul Kursi gaba ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Amin.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Amin.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Amin.
Dukkan abin da aka roƙa da abin da za mu roƙa nan gaba da yanzu, Allah ka amsa mana.
Amin.
Amsa mana. Da abin da mu roƙa ba, in dai zai zama alheri a gare mu, ya tafi Allah ka biya mana gaba ɗaya sirran wa jahara.
Amin.
A karanta iza ja'a ƙafa uku.
Su ma 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka samu halartar ɗaurin auren, waɗanda suka fito daga sasanni daban-daban daga cikin wannan ƙasa har da ƙasar Legas, su ma sun bayyana irin yadda suka ji wannan rana ta ɗaurin auren waɗannan angwaye kamar haka.
Alaikum warahmatullah. Sunana Shafi Abubakar, wanda aka fi sani da Mai Sallah.
Masha Allah.
Mun zo mun yi tattaki wajen wannan hidima ta ɗaurin aure a wannan ɗan uwa namu kuma abokinmu wanda muke zaune tare da shi, Alhaji Bashiru Mai Littafi. Da fatan Allah Ubangiji ya ba su zaman lahiya, Allah ya ba da haƙuri. Kuma mun zo ne a wakiltar kasuwanmu ta gunduma ɓangaren Scrap Association of Nigeria. Allah ya ba da zaman lahiya.
To masha Allah. Akramakallah, suna?
Garba Abubakar Ayuba Karmami.
Masha Allah. Me za ka ce dangane da wannan hidima ta aure?
To wannan aure lalle mun zo wannan aure, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, kuma Allah ya ba da zuri'a ɗayyaba. Allah ya ba su zaman lafiya.
Akramakallah, suna?
Alaikum salam. Sunana Alhaji Ali. Mun zo gidan hidimar ɗaurin aure na Alhaji Basir Mai Littafi, sakataren mu kenan. A can kasuwar mu Lagos, LTA ɗin. Muna fatan Eh, Esther Suwaju.
Esther Suwaju ko?
Yes. Muna masa fatan alheri, Allah kuma ya ba su zaman lafiya.
Masha Allah.
Allah ya taya riƙo.
Suna?
Sunana Shu'aibu Rabi'u. Na zo daga garin Kano, ni ba daga Lagos na zo ba. Domin ni a nan nake ba.
Amma dai daga Kano yanzu, daga Lagos ka taso zuwa ɗaurin aure.
Ba daga Lagos na taso.
To masha Allah.
Ni baƙo ne a nan wurin. Amma abokan arzika ne, har da shi Alhaji Basiru Mai Littafi.
To masha Allah.
Mun yi zaman arziki, ni ma na zauna a can, amma ni dama na kwana biyu a nan.
To masha Allah.
Kuma ɗaurin auren nan an gayyace mu, Allah ya kawo mu. Ubangiji Allah kaɗa hau. Allah kuma ya ba da zaman lafiya.
Amin.
Allah ba da zuri'a ɗayyaba
Amin. Suna?
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Sani Idris, wanda yake garin Geza Local Government. Mun samu halartar wannan ɗaurin aure ta hanyar wani uban gidanmu, shine Alhaji Aliyu. Ya gayyace mu domin ni na daɗe da dawowa daga can, ina gida, amma can ɗin shine wajen zuwa kasuwanci na. Shi wannan mai ɗaurin aure shine sakatare a wannan kasuwa da nake ciki. Da fatan wannan ɗaurin aure Allah sa an yi a sa'a, Allah ya ba da zuri'a ɗayyaba, Allah ya ba da zaman lafiya.
Fatan mu Ubangiji Allah ya sa wannan ɗaurin aure, Ubangiji Allah sa alheri. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah kuma ya kawar da dukkan wata fitina ta Allah sa alheri.
Allah tabbatar da alkhairi. Amana ce riƙe, zanna lafiya.
Masha Allah.
Da abin da ba a gane ba, akwai magabata. Aka shawarce su, za a warware komai.
Masha Allah.
Allah ba su zaman lafiya, Allah ya masu albarka.
Amin.
Malam Abubakar kenan.
To ta bakin mahaifinta kenan. Me sunan malami?
Alaikum salam.
Muhammad Sani. Malam Sani, to ya kake ji a wannan rana?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Matuƙar farin ciki da Allah ya kawo wannan rana. Ta ɗaura auren wannan 'yata.
Masha Allah.
Saboda haka wanda aka ba mun bashi amana. Ubangiji Allah ya ba da ikon riƙawa. Allah ya ba da ikon riƙawa.
Amin, amin. Amin, amin. Kai da na ga kana nuna man 'yan uwa. Ya me sunan ka kuma menene matsayin ka ga wannan ɗaurin aure?
Sunana Musbahu.
Na'am.
Ni uba ne a wajen.
Masha Allah.
To Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin, amin.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin.
Allah ya kawo zuri'a ɗayyiba.
Amin.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin. To muna godiya ƙwarai da gaske, madalla. Akramakallah, me suna?
Akili Idris.
Malam Idris.
Ni ma baba ne ga ita.
Na'am.
Fatan da za mu yi, to babban al'amari dai. Magana aure a ce sako ma a ce ma ango. To Allah na mun gode ma da kanshi ya ji nauyin da yake kan mahaifi yanzu ya koma kanshi.
Na'am.
Muna fata ya riƙe wannan amana. Allah ya sa alheri.
Amin, amin.
Allah ya sa alheri.
Akramakallah, me suna? Masha Allah. Ta jihar Katsina kenan. Masha Allah.
Kuma ni wa ne ga ita yarinya.
Ita Fatima. Masha Allah.
Ina fata Allah ya haɗa kansu, ba su zaman lafiya.
Amin.
Kawo zuriya.
Amin, amin. To, madalla, muna godiya.
Masha Allah, a matsayina na abokin ango, da ka faɗi sunana, wannan rana babu abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillah. Na hito ne in wakilci mai gida na Honorable Aminu Sanin Jaji, wanda Allah bai hukunce shi da iso wannan ɗaurin aure ba na babban aboki na Alhaji Bashir Mai Littattafai, shugaban ƙungiyar Mai Littattafai Foundation na ƙasa. Saboda haka ina ƙara jaddada godiya ta ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya kai kowa gida lahiya.
Masha Allah.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri.
Me za ka ce ga wannan ɗaurin aure?
Alhamdulillah, muna murna gaskiya, muna addu'a Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa a zaman lafiya, Allah ba da sabon arziki. Kuma alhamdulillah da duk da mun wakilci irin wayanda aka ce suna kan hanya na Honorable Aminu Sani Jaji, alhamdulillah babu damuwa, komai ya ƙayatar, kuma Allah ya sa alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kawo sabon arziki, Allah ya ba da zuri'a ɗayyaba.
Alhamdulillah, sunana Muhammad Lawal Umar Lafta Goral. Muna godiya ƙwarai ga dukkan jama'a da suka samu damar halarta wannan wuri, maza da mata, tare da manya na nesa da na kusa. Allah ya saka kowa da alkhairi, kuma Allah ya kai kowa gidansa lafiya.
Wannan ba ƙaramin abu ne. Kuma a yau gashi na ba abun da ce da Allah sai dai ce alhamdulillah. Wannan rana rana ce mai cike da tarihi da farin ciki a tare. Kasancewa ɗan uwana ya samu ƙaruwa ta fuskar addini, ta fuskar kuma yaɗuwa ta zuri'a. Domin Annabi Muhammad ya ce mu yi aure domin mu hayayyafa domin alfahari.
Masha Allah.
Saboda haka a bisa wannan ina farin ciki kuma ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya saka mana alkhairi. Duk wanda ya zo wannan guri, ina fatan Allah ya mai da shi gida lafiya.
Gaskiya muna godiya da farin ciki da jama'a da suka taya mu wannan babban arziki da yake. Ubangiji Allah shi mai da kowa gidansa lafiya. Ni ma yayan ango. Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Alhamdulillah.
Mun gode, Allah saka.
Malam.
Assalamu alaikum. Mun farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana, ya kawo mana, ake ta jiran zuwanta. Allah ya nuna mana ta zo, kuma an ɗaura auren da lafiya, an watse lafiya. Ubangiji Allah ya sa alheri, Allah ya ba su zaman lafiya da haƙuri.
Masha Allah.
Sauransu, insha Allah.
Injiniya Nasiru Abdullahi, uba ne ga amarya, ya gabatar da nasiha ga tsakanin ango da amarya bayan kammala wannan ɗaurin aure.
Wannan rana, wannan 'yar uwa tamu take aurar da ɗiyarta abin santa. To, dukkan ɗan adam irin wannan rana yake so ya gani. Ka tashi da yaro, ka raine shi, ka tarbiyyance shi, har kuma Allah ya kawo shi wannan matsayi. To wannan ba ƙaramin abin godiya ba ne ga Allah, dan ba duka ke ganin wannan ba. Allah ya ƙaddara ta gani, mu ma muka tama ta murna ta gani. To, Malam Bashir, aure
Allah ku ɗan saurara can.
Aure dai ibada ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya sunnanta mana shi. To, ba abin da ke cikin shi sai dai haƙuri. Aure da yake ganin shi, ba abin da ke cikin shi sai haƙuri. In aka sa ma rai haƙurin nan, sai a zauna lafiya. Ka ji an ce tsakanin wani da wani ba a jin komi, ba a jin motsin komi sai alheri. To, haƙurin nan shi ake sawa, ba a tonawa. In aka ga abin da ba daidai ba, kwaɓawa ake yi. Kwaɓawa kuma yadda shari'ar Musulunci ta tsara a kwaɓa. In aka bi hakan sai a zauna lafiya. Yawwa, ka san shi zama da yaro ba abin da ya shi wuya ba, abin da ya shi sauƙi. Yawwa, in ka tankwasa shi tun da farko sai kai ta moriye shi yadda kake so. Amma in ka bar shi sakaka, to sanda kake son ka tankwasa shi, tsakanin da Allah ba zai tankwasu ba. Da haka mu, kamar yadda ƙila aka gaya ma, mu almajirai ne, ba kuma wasu ba ne. Saboda haka mun baka amana wannan yarinya, ka tarbiyyance ta kamar yadda addinin Musulunci ya ɗora ma. Saboda haka ga ta amana a wurinka.
Mahaifan ango da amarya sun gabatar da jawabansu na godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, inda aka fara ga mahaifiyar ita Malama Fadimatu kamar haka.
Ina farin ciki, ina murna da Allah ya kawo ni wannan wuri. To Allah ya sanya alheri. Ina masu fatan alheri, Allah ya mai da kowa gida.
Buɗe baki ba.
La azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Shi Allah ma ni'ima ka gode sai ya ƙara ma. Allah ya mana wannan ni'ima kuma ka mana wannan ni'ima kuma ga an ƙaro mana. Allah ya saka da alheri. Amin. Allah ya saka ma kowa da alheri. Amin. Wanda ya zo da wanda ya bai samu zuwa ba kuma kowa Allah ya saka mai da alheri. Masha Allah. Allah ya karɓi abin da aka roƙa. Amin. Allah ya sanya alheri. Allah ya sanya alheri. Masha Allah.
Alhamdulillah, ina ma Allah godiya kamar yadda Allah ya kawo mu wannan rana ta 6 ga watan 11, 2025. Wannan shi rana da muka sa dama wannan ɗaurin, kuma Allah ya gwada mana ita. Da ni da 'yan uwana da duk abokan arziki na mun halarci wannan ɗaurin aure, kuma kowa ya sa addu'a wannan hidima. Muna fata Allah Ubangiji Allah zama da su lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara da zama lafiya. Allah Ubangiji Allah ya kare sharrin shaiɗan tsakaninmu da su gaba ɗaya kuma. Allah zama da mu lafiya. Allah ya ƙaro arziki da zama lafiya. Da kafin da ciki.
Allah ka tabbatar da wannan hidima da aka yi, muna da godiya ga Allah ala kulli hali. Abin da Allah ya yi, Allah ya kawo mana alheri a tare. Allah tabbatar da ila illa huwa ar-Rahman ar-Rahim al-Malik as-Salam al-Mu'min al-Muhaymin al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir al-Khaliq al-Bari al-Musawwir al-Ghaffar al-Qahhar al-Wahhab ar-Razzaq al-Fattah
To, ina matuƙar farin ciki da wannan rana da Allah ya kawo mu. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya kaɗa fitina, Allah ya haɗa kawunansu, Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba, Allah ka sa a ce gwanda da aka yi.
Amin.
Allah ka sa mutuwa ce za ta raba su.
Amin.
Kuma insha Allahu ya yi mata, in Allah da zai yi alfahari da ita, insha Allahu, da yardar Ubangiji, muna da wannan tabbacin. Allah ya ba su zaman lafiya.
Ina farin ciki, ina murna da wannan ɗaurin aure da aka yi. Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin.
Allah ya sa a dace.
Allah kuma ƙara buɗi na alkhairi, zauna lahiya.
Amin.
Allah sa aboki arzikin Allah taimaka.
Amin, darajar manzon Sallallahu.
A matsayina na uwa amarya.
Na'am.
Yau uwa amarya.
Na'am.
Ubangiji Allah ya sa wannan hidima da aka haɗa ta lafiya, Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Amin, amin.
Kuma Ubangiji Allah ka sa yin Allah ne. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa abokan arzikin juna ne. Kuma Ubangiji Allah ya ba da zuri'a ɗayyaba.
Amin.
Allah ya kau da sharrin shedan da na mutum. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Allah ya ba su ikon riƙawa.
Amin.
Allah ya ba da zaman lafiya.
To mu fatan mu dai muna fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa a zauna lafiya.
Amin.
Allah ya sa a ce gwamma da aka yi. Allah ya ba su zaman lafiya, shi kuma Allah ya ba shi ikon sauke nauyin da ke kan shi.
To, masha Allah.
A taƙaice Allah ya sa alkhairi.
Masha Allah.
Alaikum rahmatullahi ta'ala. Matsayina na uwa amarya, ina farin ciki da Allah subhanahu wata'ala. Allah ya nuna mana wannan rana. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sanya alkhairi. Ubangiji Allah ka ba da zaman lafiya.
Amin, amin. Amin, amin.
Allah ka hore yadda za a.
Amin, amin. Amin. Ya kike amarya?
Assalamu alaikum. Ina matsayina na uwa amarya.
Masha Allah.
Muna zaman mutunci da mahaifiyarta. Allah Ubangiji ya nuna mana wannan babban rana.
Na'am.
Ubangiji Allah ba su zaman lafiya.
Amin.
Allah kaɗa fitina.
Amin.
Allah kawo zuri'a na gari. Allah sa a ce gwamma da aka yi. Taro tashi lafiya.
Amarya.
Dutsen Rimi.
Masha Allah.
Ni kaka amarya ce.
Yawwa, to ta ƙwace maki miji, me zaki?
Ai ni ma zan mata season ɗin shi in Allah ya yarda.
Masha Allah.
Abin da za mu ce, Ubangiji yadda Allah haɗa wannan aure.
Amin.
Ubangiji Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba, ya ba su zaman lafiya, ya ba su haƙurin yau da kullum. Allah ya sa ya riƙe su da gaskiya da amana.
Amin.
Abin da za mu ce kenan, waɗanda suka zo da na nesa da na kusa. Allah mai da kowa gida lafiya.
Allah ya sanya alkhairi. Na yi matuƙar murna tun daga ƙura mun taho Kano bikin Fatima. Allah ya sanya alkhairi.
Masha Allah.
Wanda ya zo gurin taron nan, duk wanda ya zo taya mu murna, Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba.
Amin.
Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba.
To Allah sa alkhairi.
Amin.
Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin.
Allah ya sa alkhairi. Muna farin cikin wannan aure, Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya sanya alkhairi.
Amin.
Ya ba da zuri'a ɗayyiba.
Amin, amin.
Ina farin ciki, Allah Ubangiji ya sa alkhairi.
Amin.
Allah ya ba da zuri'a ɗayyiba.
Amin.
Ubangiji Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan hidima, Allah ya ba da lafiya.
Amin.
Allah ya sa a zauna lafiya.
Amin.
Amarya da abokanta su ma kansu ba a ba su baya ba wurin tofa albarkacin bakinsu, inda suka yi fata alheri ga junansu kamar haka.
Allah ya sanya alkhairi, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah kuma ya kaɗe fitina.
Akwai wani tabbaci da za ki ba shi mai gidan naki?
To masha Allah. Ai ka san magana. To masha Allah, to muna godiya.
Ƙawarta ce babba ta makaranta.
Masha Allah.
Gaskiya na yi farin ciki sosai da Allah ya kawo ni yau bikinta. Na ji daɗi. Amarya ba ta da abokin faɗa, babu ta da kowa a makaranta, malamai da ɗalibai kowa na yabanta. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zuri'a ta gari, Allah ya sa ta shiga sai dai mutuwa.
Shi ma ango Alhaji Bashiru Salihu, angon Fadimatu, ya gode ma Allah kuma ya yi godiya ga al'ummar musulmi na ciki da waje, musamman waɗanda suka taso takanas-takanas tun daga Legas domin samun shaidar wannan ɗaurin auren nasa. Ga dai yadda ango ya gabatar da nasa jawabi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina yi ma Allah godiya mai kowa mai komai da ya raya mu kuma ya albarkace mu buɗe mu wannan rana da aka ɗaura wannan aure. Sannan ina amfani da wannan dama in yi godiya ga al'umma da suka samu dama halarta wannan ɗaurin aure, da kuma waɗanda ba su samu dama ba suka kira ta waya suka taya mu murna, da kuma waɗanda ma suke akan hanya amma saboda yanayin lokaci sun tunani kamar za a yi abun kamar da ƙarfe 2 ne haka, to kuma gashi har an riga dai an ɗaura aure. Don haka kowa da kowa ina mashi ina godiya, kuma Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma Allah shi mai da kowa gida lafiya, kuma Allah shi ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan kammala ɗaurin auren, an samu wasu makaɗa sun ba ta tasu gudunmuwa kamar haka.
Daidai ta kai daidai. A ɗauki hoton tarihi daga zuke. Ya fi nan a Kano da manyan shanu. Aha. Ya kasan gila na tambayi wannan ya sunan angon nan. Aha. Don ana ɗaukan mu sosai. Domin mu ɗauki hoton nan daidai da gaske. A ji Bashir kai sai ka kai. A kai uku ne. Ka je ka gaya masa mu uku ne. Ta taro ya yi taro. Ai ji Bashir an goshi na nan. Allah gashi ana ɗauka ta ne da mutane na Hajji Bashir kana yi. Ango ka sha ƙanshi Hajji Bashir, sabon ango Hajji Bashir yawa. Aha, ga Hajji Bashir daidai na namu.
Angon Fatima, angon Fatima.
Angon Fatima, Hajji Bashir na Fatima, ga Hajji Bashir na Fatima, Hajji Bashir na Fatima, Hajji Bashir na Fatima, Hajji Bashir na Fatima. A'a, Hajji Bashir na Fatima. Ta, ga Hajji Bashir na Fatima. Bashir, ai ga daidai, daidai ta kai daidai. A ɗauki hoton tarihi daga zuke. Ya fi nan a Kano da manyan shanu. Aha. Ya kasan gila na tambayi wannan ya sunan angon nan. Aha. Don ana ɗaukan mu sosai. Domin mu ɗauki hoton nan daidai da gaske. A ji Bashir kai sai ka kai. A kai uku ne. Ka je ka gaya masa mu uku ne. Ta taro ya yi taro. Ai ji Bashir an goshi na nan. Allah gashi ana ɗauka ta ne da mutane na Hajji Bashir kana yi. Ango ka sha ƙanshi Hajji Bashir, sabon ango Hajji Bashir yawa. Aha, ga Hajji Bashir daidai na namu.
Angon Fatima, angon Fatima.
Angon Fatima, Hajji Bashir na Fatima, ga Hajji Bashir na Fatima, Hajji Bashir na Fatima, Hajji Bashir na Fatima, Hajji Bashir na Fatima. A'a, Hajji Bashir na Fatima. Ta, ga Hajji Bashir na Fatima. Bashir,